Madalla, a da Sadiq Nuhu. To jama'a masu kallon mu, barkan ku da sake kasance tare da mu a wannan ɓangare, wato na sharhin jaridu, ɓangare na musamman da ke cikin shirin na Karin Kumallo, inda yau muke tare da Nuruddin M Abdallah, wanda ɗan jarida ne kuma mai sharhi akan al'amuran yau da kullum, kuma tare da shi ne za mu duba manyan labaran da suka yi fice a wannan lokaci. To Nuruddin, barka ka da mu a nan ɓangare.
Barka ka dai.
Domin kun gane cewa batun abin da ya shafi ƙarin wa'adi da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi wa sufetan, za mu cewa sufetan 'yan sanda, za mu ce kenan ko da an fara magana ana tunani ya zama uwa, amma dai za mu cewa shi sufetan 'yan sanda na Najeriya Muhammad Adamu, wanda yake mun san wa'adin tenuwa ɗin ta riga ta kare tun a ranar Litinin ɗin nan, abin ya zo da kusan cece kuce a ƙasa ma, amma dai yanzu ta tabbata tun da shugaban ƙasa ya ƙara wa'adin watanni 3. Sannan kuma akwai batun sunayen tsaffin shugabannin hukumar tsaro na sojoji na ruwa da na sama da kuma na ƙasa da shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sake aikiwa da sunayensu zuwa majalisa domin a tantance su a matsayin jakadu. Sai kuma abin da ya shafi sha'anin harkar tsaro, inda batun manoma da ake makiyaya da ake magana cewa su dawo arewa yake ci gaba da tayar da cece kuce a ƙasa, wani ke mugan da gwamnati suke fitowa da kuma dattawan arewa akan kira da yi taka tsantsan akan wani al'amari, su kuma wani ɓangare dai kama a yankin kudanci su kuma har yanzu suna na kan bakansu. To da farko dai bari mu fara ga tsarin wa'adin da aka yi wa shi babban sufetan ɗan sanda Muhammad Adamu. Ya kallaci wannan mataki da shugaban ƙasa ya ƙara a daidai wannan lokaci da ake ganin kila ake jiran ajiwa za a kawo wani sabo, sai kuma ga ƙaran wa'adi na watanni 3.
To, duk wanda ke bibiyan ita wannan gwamnati kusan shekaru 6 da suka wuce sun san haka na iya faruwa, saboda ai ba na farko ba kenan da aka yi haka. Babban kwamandan yan civil defense ko ai wa'adin shi ya ƙare, aka ƙara mishi ya tafi. Babban kwamandan jami'an tsaron gidan yari shi ma wa'adin shi ya ƙare, an ƙara mishi wata 6 ne, su waɗannan wata 6 ne aka yi. To idan ka duba ƙarshen ƙarshe ma dai ba ga hafsan shugabannin hafsoshin sojojin ƙasa ba, shekaru tenuwansu ta ƙare tun yaushe ne, amma dai na lissafi because an ƙara musu wa'adi, an ƙara wa'adin, an ƙara wa'adin, an yi ta ƙare-ƙaren wa'adin har sai dai makon da kusan kwanaki 10 da suka wuce aka cire su aka kawo sabbi. So kuma ni ɓangaren da na dubi abun kuma shi ka san matsalar shugaban ƙasa tun ranar Litinin ana tare da riɗi cewa a'a ai shi babban sufetin yan sanda Muhammad Adamu ya ma je ofis kuma ya ma sallama komi a hannun mataimakin shi, za a iya cewa Director Operation Sanusi Lemo, DIG Sanusi Lemo, ashe fake news ne. Aka ce a'a ai ba haka ba ne ba ma, wani ne wani AIG ne Mustapha Zanna. Aka ta yama da lamarin. To bayan kusan awa 24 sai ga ministan harkokin 'yan sanda Maigari Dingyadi bayan taron majalisar dattawa yake cewa an ƙara mishi wa'adin kwana 90 kenan ko wata 3. To akwai abin ya ni ba wannan ne ma babban abin lura ba, a dalilin da ya ba da na ƙara wa'adin ne cewa yayi ana buƙatar an ƙara wa'adin ne don a ba ita gwamnati daman dudduba yanda za a samu magajin shi. To ba haka aikin gwamnati ya kamata ya zama ba. Ina ganin kila shugaban gwamnatin tarayya wanda ake ce mai SGF kenan ko Boss Mustapha, maybe kila harkan COVID ɗin nan ya ɗauke mishi hankali, ba ma zama a office. To amma ba ya zama a office ai yana da manya-manyan permanent secretary da ke ƙarƙashin shi. Kowa ya san cewa ranar 1 ga watan Fabrairu na 2021 babban sufetin ɗan sanda zai cika shekara 35 a matsayin shi na ɗan sanda na Najeriya. A ƙa'idan dokar ƙasa, dokar ɗan sanda da kuma dokar tsarin mulki da ke dokar da ke tafiyar da ma'aikatan gwamnatin tarayya shi ne dole ya ritaya ranar. Dama ai shekara 35 ne kana aikin, ko kuma a'a ka kai shekaru 60, duk da kila baka kai shekara 35 ɗin ba.
Ka'ida kenan. To mu abin da muke tunani shine ya kamata a ce wata 6 da suka wuce ya kamata ita gwamnati ta san cewa wannan mutumin zai tafi, wa zai gaje shi? Kuma abin da babban ofishin da ofishin shugaban gwamnati kenan ya kamata ya range yi. Kowane minista abin da ya kamata ya sani kenan, akwai ma'aikatu ƙarƙashin kowace ma'aikin hukuma. Misali, ka ɗauki misali ma'aikatar ilimi, akwai JAMB, akwai TETFund, akwai UBEC da sauran ire-irensu. To ya kamata shi babban permanent secretary kenan kuma ma'aikatar ilimi ya kamata a ce yana da wannan plan ɗin. Ya kuma kamata ya ringa sanar da ofis ɗin babban shugaban ma'aikata cewa ok, ma'aikata kaza, ka ɗauki JAMB ko NUC ko TETFund ko UBEC, to lokaci kaza wannan. Ba na manta mun taɓa wani labarin daɗewa ake cewa lokacin kusan ba ma tafiya tura wurin jamhuriya ta farko, idan ka shiga ofis ɗin PermSec, duk directors ɗin shi a gashi nan allo, kowa da lokacin tafiyar shi, so ba wani kace nace. To amma yanzu sai mutumin nan ya zo ya gama, sannan a ƙara bashi wata 3, sannan a ce wai ya kake ji sauran abokan aikin shi za su je. Ok, to yanzu misali ai akwai abokan aikin shi da suka karatu tare wanda su ma kamata su tafi ranar Litinin, to su ma an ƙara musu ne ko kuma yaya? Kuma ka tuna sabon tsarin tafiyar da aikin ɗan sanda da shugaba Buhari ya sa hannu, Police Act 2020, da wanda ya sa hannu bara, ya tanadar da cewa idan wannan wa'adin shi ya ƙare ranar Litinin 1 ga watan Fabrairu, to daga ranar misali da wa'adin shi ya ƙare, idan kai yanzu Malam Aminu kai DIG ne ko AIG ne, an kuma kana da sauran, baka da sauran shekaru 4 zan gaba da zaka haɗa aikin 'yan sanda, ko da da kwana ɗaya ne, you are not qualified, you are disqualified.
Amma misali shi wannan matakin da shi shugaban ƙasan ya ɗauka na ƙarin wa'adin watanni 3 nan, na ga inda lauyoyi da yawa sun fara fitowa suna ca, sun yi ca tun ma kama kai ga wannan matakin, sun kalubalanci shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya bar Adamu har ma ya je ofis kuma ba a ce komai ba. Da kuma ne shi kan Adamu ma akwai waɗanda lauyoyin da suka shigar da kara babbar kotun tarayya da ke Abuja cewa ya saba ka'idoji, har ma da zai ci gaba da zama a wannan ofishi ko kuma zai ci gaba da zama a matsayin ɗan sanda ba tare da ya mika ragamar tafiyar da wannan al'amari ba. A kundin tsarin mulki za a ce shi abin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi ya yi daidai ko dai akwai kuskure?
To idan ka karanta shi wannan kundin tsarin mulki na Police Act, ba ma wannan ba, za ga an ce kamar na public service rules ne cewa Malam Aminu, in ka shiga aikin gwamnati to za ka yi shekara 35 ne kana aikin gwamnati ka yi ritaya, ko kuma duran da kai shekara 60, kila baka fara aikin da wuri ba misali, ka yi aiki a wasu wurare kafin ka je da wannan. Abin da tsarin mulki ya tanadar kenan, ko abin da lauyoyi da suka ce kenan. To amma kuma na ga wasu lauyoyin da suke cewa a'a, ai shugaban kasa tsarin mulki ya ba shi damar ya appointed ɗin kowa a matsayin shugaban hukumar 'yan sanda, shugaban sufetar janar 'yan sanda.
Wannan kamar appointment ne kuma ce naɗi ne, ba wai aiki ne na mulki abin nan ba na matsalan a wato a matsayin ma'aikaci ɗan sanda ba kenan.
To ni abin da nake gani kawai shi ne wancan tsarin, kuma shi shugaban kasa misali, da ma ni ba ma shugaban kasa nake duba ba, office ɗin SGF bai kamata a ringa barin waɗannan abubuwan ba. Shi ga deadline da aka ba da, ana so ne wata 3 nan a san yadda za a zaɓo wanda zai gaji Adamu. Me suke yi wata 3 da suka wuce? Akwai, to bisa ga dukkan alamu akwai waɗanda ba su aikin su a ofis ɗin babban sakataren gwamnatin tarayya. Akwai permanent secretaries, akwai jawar da gani, akwai directors ba su aikin su. Ya kamata a kawo wannan abin wani shugaban ƙasa. Your Excellency, to fa wani zai tafi lokaci kaza.
Kuma a ba da lokaci.
Lokaci kaza DIG kaza zai tafi, AIG kaza zai tafi. Su waye waɗanda based on tsarin mulki da tsarin tafiyar da ɗan sanda da aka yi sabo da aka yi Police Act 2020 ɗin nan, wane ne sa aka wannan ɗin a ba jami'an tsaro su je su yi bincike. Maybe a kawo shugaban ƙasa sunaye uku ya ɗauki wanda yake so. Kalas. Daga baya a je akwai police council ai.
Da kuma state council, wanda tsofaffin shugabannin kasa da manyan manyan jojojin kasa za su tabbatar da wannan abu. Abin da ya kamata aikin, amma bisa tun da kaga haka, akwai wanda ba su aikin su, kuma unfortunately suna zaune ba abin da ake musu.
Amma misali, wannan matakin da aka ɗauka, bisa naka nazarin, kana ganin shin akwai wata matsala zai kawo ga sha'anin tsarin aikin 'yan sanda, ko kana ganin ba zai shafi?
A dole ya kawo matsala mana. Yanzu misali ka ɗauka akwai wurin DIGs, kamar tsohon shugaban hukumar yaƙi da ta'annatin kuɗi EFCC Lamurde, ai ajinsu ɗaya da shi Adamu, shi ma kamata ya tafi Monday misali. Su uku ne DIGs, akwai kuma wurin AIGs wajen guda huɗu. To su yanzu me matsayin su? Su ma tafiyan za su yi ko kuma a'a?
Kuma za su jira wata
Ko kuma sun bi wannan za su biya rima su sha kiɗa, su ma wannan ƙari da aka ya shafe su. Idan suka tafi ba musu adalci ba. To sannan kuma na gaya maka wata 3 nan zai affecting ɗin waɗansu waɗanda suke ƙasa, because sai kana da shekara 4 nan gaba a aikin ɗan sanda lokacin da aka samu vacancy sannan za a yi naɗa ka babban sufetin janar ɗan sanda. To yanzu an ci wata 3 ciki, misali sai ya rage maka shekara 3 da wata 11. To kaga an yi ba a yi ba. Kuma wannan abin, to tsaya, menene shi babban sufetin janar ɗan sanda bai yi ba da zai yi yanzu cikin wata 3? Yaya zai kalli abokan aikin shi? Ya kamata ka tafi, ka ƙi tafiya.
Sai shugaban
Ka mai da abu na dindindin.
Kila ko shi shugaban kasan, tunda shi ne yake son, yana ganin kila ko akwai wasu abubuwa da ya gamsu da yanayin da yake.
Eh, kuma amma ina so akwai 'yan sanda a Najeriya kusan 400,000 da shugaban kasa kan iya wannan. Kawai dai ni a gwamnatance akwai waɗanda ba su aikin su ne.
To wannan matakin da ya ɗauka na tura sunayen su tsaffin shugabannin hukumomin tsaro na soji da aka tura a matsayin ana son zama jakadoci a wasu ƙasashen. Ya kake kallon wannan abu kuma?
Ka san shi wannan abin da shugaban kasa yi, ka san mutane Najeriya abin sai a hankali. Mutane suna ta cewa ok, an ƙara ma wannan wa'adi, sai ga kuma wasiƙa cewa ai babban ma magana mutanen da aka cire kwana 10 da suka wuce, sati ɗaya kai suka yi suna hutu. Kuma tun da ya zo ina ji bai fi wata 6 bai yana zuwa ya appointing ɗinsu wajen shekarun su 6. Ko yanzu an zo an ƙara, ya ƙara miƙa sunayensu ga majalisar dattawa a tabbatar da su a matsayin jakadu ba na dindindin ba, non career ambassadors. To ba mu san batun gaskiya shine ba mu san zuciyar shugaban kasa ba, kuma maybe shugaban kasa ne ba mu san irin intelligence information ɗin da ke da ba. Amma mu abin da za mu muke gani a zahirance, ba faɗai aka ɗauka daga cikinsu ba. Duka waɗannan waɗanda suke riƙe da madafan tsaron ƙasa, waɗanda 'yan Najeriya suka fita har zanga-zanga an yi ana cewa su tafi because sun kasa aikinsu.
Wato shi bai gaji da su ba kenan.
To me yasa amma? Ok, shugaban kasa na iya ɗauka, yana iya appointing ɗin kowa a matsayin jakadan shi a duk faɗin ƙasar nan. A biyu ne. Me yasa aka yi appointing ɗin su? Zaman su satin su ɗaya fa, hutun da suka yi kenan, zaman su zai zama haɗari ne ga ƙasan, ga demokradiyya misali. Kila ana ganin sun daɗe sun yi wurin shekara 6, zai zama haɗari ne ga tsaron ƙasa ko kuma ita tsarin demokradiyya, ko kuma wani expertise ne suke da da za a kai su. Kaga idan ka ɗauki batu na biyu, to wasu ƙasashe za a kai su inda a duk sojoji ne, ina ya kamata a kai su? Mu mun ɗauka Buratai zai koma ya zo yana noman macizan shi, yana sayar da wannan dafin maciji da ake yi magunguna da su.
Kila ko akwai wata sauran gudunmuwar da ya rage bayar a ƙasa.
Wanda gudu to ai gudunmuwar da ya kamata ya ba da kenan, ya koma gonarsa yana sayar da dafin maciji. Shi kuma AVM Sadiq, abin da ya mashi Sadiq, abin da ya kamata ya shine ya je misali ko ya zama pilot ko wani zama wani abu. Olonisakin kuma shi kuma yanzu misali tunda yana da manya-manyan digiri na digirgir, maybe ya koma wani military ko research institute yana wani abu. Shi kuma Ibas misali na kwamandan dakarun sojoji ruwa, ya je ɗauki wani jirgin ruwa yana tukawa. To yanzu ina za a kai su? Ok, to na ga yawancin mutane ana ba shugaban kasa shawara ƙasashen da zai kai su. Ya kamata ya kai su ƙasashe ne saboda experience ɗinsu, ya kai su ƙasashe ne da aka yi yaƙi. Yana iya kai ɗaya Yemen, can gabas da tsakiya.
Ɗaya ana iya miƙa shi Afghanistan, ɗaya Somalia, ɗaya Central African Republic.
Saboda
Sojoji ne.
Kana ganin
Sun san yaƙi yawa, sun san to Amurka za su je, me za su je Amurka sai misali?
gudunmawa za su iya bayarwa.
Ana kai su inda dama sun saba da yaƙi, sojoji ne. Da ƙyar da ƙyar aka cire su, da ƙyar da ƙyar aka sake zama ƙasa ya cire su bayan wajen shekara 6. To kuma tun da ya ce ba su gaji ba, sun zo satin su ɗaya kawai a gida, ya ƙara wannan ɗinsu. To ya kamata a kai su ƙasashen da suke fama da yaƙi, ko kuma ya kawo su na ai muna da Lake Chad Basin countries na ai. A kai ɗaya Chadi, a kai ɗaya Niger, a kai ɗaya Kamaru, maybe a kai ɗaya Benin Republic misali da sauransu. Ba taɓa dai haka ba a dai tarihi nan kusa.
To kana ganin kamar misali yin wannan zai zama akwai illa kenan?
In ba wai ma zancen illa ba. Me yasa ake so su bar kasan? Kuma ta kantana kamar yadda aka yi nasu da su da Jonathan ya tafi. Za a zo a yi bincike, ko gwamnatin nan ba ta yi nan da shekara 3 wasu gwamnatoci za su zo kuma za a yi bincike. Kuma ko yanzu harkan Boko Haram ɗin nan, ai mutanen nan sun shekara 6 kuma duk cikin yaƙi ƙasar nan take. An sayi makamai, akwai wasu abubuwa da ya kamata ana son su around su ringa ba da shawara, maybe a yi creating ɗin wani think tank, misali wani kwamiti ne na masana, kuma masana ba masana littafi ba. Waɗannan mutanen duk janarori ne, sun yaƙi shekararsu 6 suna riƙe madafan iko ƙasar nan na yaƙi. To ya kamata a ringa ɗan tatsar experience ɗinsu, iliminsu, abinda Hausa yake cewa wai abinda yaro babba ya gani yana zaune, in yaro ya hau ba zai wannan ba. To amma ka tura sai misali ka tura wannan Somalia, ka tura wannan Afghanistan, ka tura wannan Yemen, ka tura wannan Afirka ta Tsakiya, ka tura wannan Syria misali. Don ba nan bai da ba kai su.
To Allah ya
Amin, amin.
To jama'a masu kallon mu, duka duka iya abubuwan da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin na Kesin Jaridu na wannan rana saboda yanayi irin na lokaci. A madadin shi bakon namu, wato Nuruddin Abdallah, wanda ga muku dan jarida ne kuma mai shirya kan al'amura ne yau da kullum. Da Nuruddin, muna godiya da wannan.
Alamin nake da godiya.